Labari da ɗumi-ɗuminsa, wasu labarai da ke fitowa cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi gagarumar nasarar ƙwato wasu dabbobi da yawansu ya zarce misali a cikin yankin Konni da ke cikin jihar Tawa a ranar jiya. Wannan gagarumar nasara da jami'an tsaron ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar suka samu nasara ce wadda ta kai a jinjina musu. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan guntun bidiyon da ke yawo a kafafen yaɗa labarai a yanzu haka a cikin faɗin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Tuni dai bidiyon ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasa da dama, wasu suna faɗin albarkacin bakin su dangane da irin wannan nasara da jami'an tsaron ƙasar tamu na jamhuriyar Nijar suka samu. Duk da cewa an saba ganin irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar mu suke samu akan 'yan ta'adda da yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda. A wannan karon kuma sai aka ga wata gagarumar nasarar ƙwato dukiyoyin al'umma wanda 'yan ta'adda suka yi gaba da su tsawon shekaru, ko mu ce tsawon lokaci. Kuna ga tarin dabbobi waɗannan duka a wannan ranar jiya ne aka tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar ƙwato waɗannan dabbobi, ga su nan wanda yawansu kuna gani tare da tumakai da shanu suna tattare. Dabbobi ne masu tarin yawa na maƙudan kuɗaɗe jami'an tsaron ƙasar tamu na jamhuriyar Nijar suka yi nasarar kamawa. A don haka ne a kowane lokaci muke kira ga al'ummar ƙasar Nijar mu ci gaba da jami'an tsaron ƙasar mu addu'a da irin jajircewar da suke yi wajen ganin sun kare rayukan al'ummar ƙasar Nijar tare da dukiyoyin al'ummar ƙasar Nijar. Wa'innan shanu dai kun san duk 'yan ta'addar da za su tattara wa'innan shanu su tafi da su, kun san dai shanu ne masu yawa da dabbobi masu yawa, kuma 'yan ta'addan ma masu yawa ne. Kun san dai jami'an tsaron namu sun yi gagarumar nasarar ƙwato wa'innan kayayyakin a ranar jiya. Kamar yadda tuni dai al'ummar ƙasar Nijar suna faɗin albarkacin bakin su, wasu suna yabo irin wannan jajircewar da sojojin ƙasar suka yi, wasu kuma suna cewa ba su samu cikakken labari. Wannan labarin dai a gaskiya ya inganta cewa jami'an tsaron sun tabbatar da cewa sun ƙwato wa'innan kayayyakin, wanda tuni dai abubuwan wannan labaran kafafen manya-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar suna ci gaba da yaɗa wannan labarin. Yanzu haka za mu iya ce muku labarin ya inganta, lallai jami'an tsaron sun yi nasarar ƙwato wa'innan kayayyakin. Kamar yadda kuke ji ma a cikin wannan bidiyon, za ku ji wanda yake ɗaukar bidiyon yana faɗin ɗaya daga cikin manyan sojoji wanda yake cewa ga irin nasarar da suka yi. Ku dai saurari cikakken bidiyon, bidiyo ne ɗan kaɗan wanda aka ɗauka wanda sakan bai wuci sakan 25 ba.
Hein? Hein?
Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron fassarar hirar da aka yi da ministan cikin gida General Tumba. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin nan ana gayyato ministrorin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar domin su zo babban gidan talabijin na ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar a tattauna da su akan ayyukan da suka gudanar a shekarar da ta gabata. A yanzu dai yau mun zo fassarar jawabin ministan cikin gida General Tumba, wanda za ku ji cikakken bayanin da ya yi. An fassara muku shi cikin harshen Hausa yadda al'ummar ƙasar Nijar da dama za su fahimta. Da farko dai ministan tsaro General Salifou Mody ne aka fara kawowa wajen wannan interview, daga baya kuma aka kawo ministan cikin gida, ko mu ce ministan cikin gida General Tumba. Ga dai cikakken tattaunawar da aka yi da ministan na cikin gida. Tattaunawa ce tana da matuƙar tsayi kuma tana da matuƙar muhimmanci domin da yaren Hausa ne aka gudanar da wannan tattaunawa. A sha saurare lafiya.
21 ga watan nan na Afrilu da muke ciki na shekara ta 2026 a Télé Sahel. Manjo Janar Mohamed Tumba, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, ya yi cikakken bayani na watanni 28, kimanin shekara 2 kenan da wata 4, na jagorancin wannan ofishin kula da harkokin cikin gida, tsaron jama'a da kula da yankunan ƙasa, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗora masa nauyin kula da shi. Tun lokacin da aka naɗa shi a wannan mukami a ranar 9 ga watan Agusta na shekara 2023, bayan abubuwan da suka faru a ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 a nan Nijar, da yake fuskantar 'yan jarida Cewa da Abdullahi Kyamago, Abari Amiti da Ibrahim Yaro, ministan ƙasa, ministan cikin gida Manjo Janar Muhammadu Tumba ya mayar da martani dalla-dalla kan ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da tafiyar jagorancin jihohi da ƙananan hukumomi a Nijar, tare da buga hujjoji da kuma alƙaluma na musamman akan ci gaba da kuma nasarorin da aka samu a fannoni daban-daban. Wannan sharhin ya fayyace nauyin da ya rataya a wuyan shi ministan ƙasa, ministan cikin gida, cewa da Manjo Janar Muhammadu Tumba, dangance da shika-shikan tsarin gina Nijar sabuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya shimfiɗa ko ina a duk faɗin ƙasar nan. A tambaya ta farko da 'yan jaridan suka so mai masa, sun nemi sanin ina aka kwana ne kan sha'anin tsaron ƙasa da kuma barazanar da ƙasar mu Nijar ke fama da ita ta ko'ina. Kafin ya ba da amsar wannan tambayar, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida Muhammadu Tumba, ya soma ne da tuna ma jama'a halin da ƙasar mu Nijar ta samu kanta a ciki tsawon shekaru 20 a cikin rishin tsaro kafin jami'an tsaron ƙasar nan su karɓe mulki daga hannun 'yan siyasa. Ministan ya ce matsalar ta samo tushe ne tun farko daga fataucin miyagun ƙwayoyi, magunguna da kuma makamai da ake yi a yankin Sahara, kama daga yamma maso arewacin ƙasar zuwa gabascinta. Sannan ya ce akwai matsalar barkewar rikicin nan na Libya a shekara ta 2021 wanda ya watso 'yan ta'adda a yankin Sahel, musamman ma a ƙasar Mali. Ministan ya ce wannan shine ma ummul aba'isar jefa ƙasashen namu na Sahel cikin halin kakanikanyi na ta'addanci da kuma rashin tsaro. Ya ce shine ya sa yau ƙasar mu Nijar take gaba da gaba da manya-manyan fagagen daga guda biyu. Fagen daga na farko da ke gabacin ƙasar tamu ta Nijar a yankin jihar Diffa da kuma tafkin Chadi, inda 'yan wasan kwaikwayo, in ji ministan, kamar yadda ya kira su, cewa da sozawan haya 'yan Boko Haram suke gudanar da aika-aika a can yau shekara da shekaru. Sannan kuma akwai 'yan État Islamique AEJS waɗanda su ma tsawon shekaru 10 suke tabkata asa a can. Bayan haka ministan ya ce akwai tsarin da turawan mulkin mallaka suka yi domin toshe dukkanin waɗansu hanyoyi na ci gaba da kuma hanyoyin tattalin arziki ga ƙasashenmu domin matsa lamba ga al'umma ta yadda za a haddasa musu shiga cikin halin kuncin rayuwa da kuma jefa al'umma a cikin hargitsin da zai sa su su yi bore zuwa ga magabatan ƙasa. Fagen daga na biyu, in ji ministan, shine a yammacin ƙasar nan tamu ta Nijar, musamman ma a jihar Tilaberi, inda a can ma 'yan wasan kwaikwayo, cewa da 'yan ta'adda sozawan haya na Alƙa'ida, sukan tarwatsa garuruwa da kuma mutanen da ke yankin. Haka zalika yankunan jihohin Tawa da kuma Doso su ma sun samu kansu cikin irin wannan mawuyacin halin, in ji minista. Daga cikin abubuwan da ke ƙara sa ita wannan matsalar ta yi ƙamari dai, ministan ya ce akwai rashin tsaro a kan iyakokin ƙasar nan tamu da kuma rigingimu na rashin fahimta da rashin jituwa tsakankanin al'umma da kuma ɗimbin matsaloli na iftila'i daban-daban dangance da ruwan saman da ke faɗuwa shekara zuwa shekara waɗanda ke haddasa matsaloli da ke jefa al'umma cikin halin ƙaƙani kan yi. To amma duk da haka minista Manjo Janar Muhammadu Tumba ya ce tun daga ranar 26 ga watan Yuli shekara 2023, bayan da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta karɓe mulki daga hannun 'yan siyasa, to kawo yanzu an samu ci gaba sosai da sosai a fannoni daban-daban. Kama daga fannin da ya shafi kula da ba da kariya ga al'umma zuwa ga rage ma al'umma tsadar rayuwa da kuma wahalhalunta, da kuma ƙarin adadin jami'an tsaro da ma goyon bayan da 'yan ƙasa ke ma waɗannan hukumomi na Majalisar Ceton Ƙasa a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. Wannan, in ji ministan, shi yasa muka bullo da wani take na musamman mai kirarin cewa ɗaɗin yuƙa baya kada gaban doki, tunda mun riga mun gano cewa hurjin musa ne kawai ake mana. Kenan ba komi muke buƙata ba a yau face juriya da kuma taka tsantsan daga al'umma, saboda mu samu mu shirya dubaru kala-kala waɗanda za mu iya mai da martani domin tabbatar da cikakken tsaro da kuma kariya ga ƙasarmu Nijar ta hanyar samun haɗin kan 'yan ƙasa da kuma goyon bayansu. Idan muka zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, in ji ministan, to ba wata tababa za mu kasance gagarabadau a wannan duniya ta yau. Ministan cikin gida Manjo Janar Muhammadu Tumba kenan. A tambaya ta biyu, 'yan jaridan sun nemi jin ta bakin ministan dangance da Bala'in da miyagun ƙwayoyi da kuma matsalolin man fetur suke haddasawa a cikin al'umma, ministan ya karɓa musu da hujjoji da dama da ma alƙalumman da aka samu aka tabbatar a wannan shekara ta 2025 da ta gabata. Ministan ya amsa da cewa Nijar ba wai ƙasa ce kawai ta biyo a wuce da kayayyaki ko kuma miyagun ƙwayoyi da makamai da dai sauransu ba. Hasali ma masu waɗannan fatauci sukan biyowa ta Nijar zuwa ƙasashen Larabawa ko na Turai, ko kuma daga can a gangaro zuwa gaɓar teku yankin Golfe de Guinée. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Ya ce a halin da ake ciki yanzu dai, in ji ministan, ƙasarmu Nijar ta kasance wata babbar kasuwar saye da sayarwa na miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Inda ma abin baƙin ciki, ministan ya ce matasanmu 'yan Nijar tuntuni sun fada cikin bala'in shaye-shaye, sun kamu da cututtuka iri-iri. Kenan dole ne yau hukumomin ƙasar nan su tsaya tsayin daka domin lalabo hanyoyin da duk suka dace saboda shayo kan wannan matsala don ka a ci mu da yaƙi ta hanyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, in ji ministan. Idan ana son kuma a ceto waɗannan matasa namu, to ƙasar nan gabaki ɗaya, magabatanta daga manya har zuwa ƙasa, sai mun tsaya mun dage mun yi nazari na gaske, mu samu hanyoyin da za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu kakkaɓe dukkanin wannan matsala ta miyagun ƙwayoyi da ake sha da kuma fataucinta, domin 'ya'yan Nijar matasa su samu kyakkyawar tarbiyya da horo, su samu ingantaccen ilimi yadda za su iya zamantowa manyan gobe waɗanda za su jagoranci ƙasar nan gobe a cikin daraja da mutunci, in ji ministan. A sakamakon da aka ƙididdige a shekara ta 2025, ministan ya ce an kama miyagun ƙwayoyi da dama. Alal misali, ministan ya buga alƙalumma cewa mutanen da aka kama a cikin wannan harka ta harƙallar wato sarandin miyagun ƙwayoyi sun kai mutum 9,289. An kama tabar wiwi kilo kimanin 8,044. Resin ita kuma an kama rabin kilo. Ƙwayoyin tramadol an kama guda miliyan 4. Diazepam an kama ɗiyan haɗiya guda miliyan 2. Cocaine an kama kilo 56. Daga cikin waɗannan mutane 9,289 da aka kama a cikin wannan harƙalla, akwai 'yan Nijar guda 8,000, in ji ministan. Sannan kuma akwai 'yan ƙasashen waje guda 1,500. A ci gaba da bayanin nasa, ministan ya bayyana matakan da aka ɗauka domin shayo kan waɗannan matsaloli ga baki ɗaya da kuma tabbatar ma matasan ƙasar nan tamu ta Nijar da cikakkiyar tarbiyya da horo da kuma ingantaccen ilimi. Ministan ya ce a nan Yamai dai, alal misali, an girka wata birgad ta gyaran hali da kuma ɗabi'a. Sannan an girka wata birgad ta tsafta domin tsaftace shatale-tale da wuraren haɗuwar jama'a. Sannan kuma an girka brigade wadda ta soke dukkanin dandalukan shaye-shaye da na lalata da fasikanci a nan babban birnin Yamai. A kan gulbin Isa kuwa, an sayo ma hukumar nan da ke kula da yaƙi da sarandun miyagun ƙwayoyi, hukumar OCRTIS, waɗansu jiragen ruwa guda uku domin ba ta damar gudanar da larwayi akan gulbin Isa da zumar daƙile wannan sarandi na miyagun ƙwayoyi akan ruwa. Haka zalika hukumar za ta ringa bibiyar masu kwale-kwale waɗanda ke aiki a yankin Gaya zuwa wajen Tilaberi. A kowace safiya akan kama 'yan sarandi a kan iyakokin ƙasar nan tamu ta Nijar, kama daga yankin Gaya, Tawa, Agades, Kwanni, Dogon Dutse da sauransu, in ji ministan. Dangance da sarandin man fetur kuma, ministan ya ce a nan babban birnin Yamai, Majalisar Tsaro ta Jiha ta hana sayan man fetur a cikin biduduwa saboda daƙile ita wannan matsala. Biyo bayan binciken da aka yi, aka gano cewa ana sayan wato esansi a cikin biduduwa a nan Yamai, a hita da shi daji a je a sayar ma 'yan ta'adda. Kuma sayan da ake yi ba adadi. Shi yasa ita wannan hukumar ta yanke wani adadi da ake iya saida ma mai bido idan ya zo ya tsaye a gidan mai. Idan adadin ya wuce haka, to an saba ma doka. Saboda haka ministan ya ce tun da aka yi wannan aka samu sassauci kuma aka samu nasarori da dama. Bayan haka, majalisar tsaron jiha ta rufe waɗansu gidajen mai waɗanda ke cikin unguwannin karakarar Yamai. Unguwanni waɗanda suke gefen Yamai daban-daban waɗanda a can ba a san abi da ake taɓukawa ba, to an ruhe su. Sannan aka tilastawa dukkanin masu gidajen mai da su haƙa kamerori a ƙarƙashin oda ta musamman daga fadar gwamnan jihar Yamai, domin a samu a sa ido kan wanda ke shiga gidan mai ya sai mai da kuma wanda yake fita.
Bayan haka ne aka girka wani tsari na sa ido da bincike na tankokin mai sitan-sitan waɗanda ke shigowa Yamai da masu hita. Haka ma jarkoki da biduduwan sayan mai ga baki ɗayansu waɗanda ke shigowa. Ana gudanar da shi wannan binciken ne daga ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2. Ministan ya ce dangance da matakan ceto su waɗannan matasa namu da suka fada cikin bala'in shaye-shaye, hukumomin ƙasa tare da ban hannun ONUDC sun gina waɗansu gidajen gyaran hali ga 'yan shaye-shaye domin hana su sha da kuma koya musu aikin hannu da sana'a. A cikin bayanin nasa, ministan ya kawo zancen iyakar ƙasarmu da iyakar ƙasar tarayyar Najeriya kimanin kilo 1,500 ne, wanda hanyoyi na sarandu ke ratsawa su kutsa ta ko'ina bila adadin. Shi yasa ministan ya ce wannan ɗin shi ke ba da wahala sosai ga jami'an tsaro wajen sintiri da kuma sa ido akan waɗanda suke sarandin miyagun ƙwayoyi ko kuma makamai da tsakankanin waɗannan ƙasashe. A tambaya ta uku da aka ma ministan dangance da ɗaukar sabbin jami'an tsaro, ministan ya bayyana cewa gwamnatin wannan jamhuriya ta ceton ƙasa ta yi ƙoƙari sosai, inda alal misali a shekara ta 2025 kawai an ɗauki matasa a cikin sahun jami'an tsaro na polis da kuma Garde Nationale kimanin matashi guda 9,000 aka ɗauka. Idan aka kalkasa su, in ji minista, ya ce an ɗauki 'yan sanda polis ɗaiɗai har guda 5,000, Garde Nationale guda 4,000. Adadinsu ya tashi kenan 9,000 cif da waɗanda aka ɗauka a wannan shekara ta 2025. Gabaki ɗayansu an haɗa su da horo da kuma kayayyakin aiki. Shi yasa ministan ya ce daga cikin ma kayayyakin aikin mun gina ofisoshi na 'yan sanda cewa da kwamsiriya kwamsiriya guda 69 ko ina a faɗin ƙasa. Alal misali, ya ce idan aka yi duba a nan babban birnin Yamai, unguwanni guda uku kamar ire-iren su Cangarai an gina musu kwamsiriya sabbi gagal. Haka zalika an gina a Matankari, a Gudumariya da dai sauran wurare daban-daban a duk faɗin ƙasar nan inda aka gina sabbin kwamsiriya saboda iko ya kasance kusa ga al'umma. A yanzu haka ma ministan ya ce muna akan gina waɗansu ofisoshi na kwamisariya a hukumomi na karkara. Shi yasa ministan ya ce wasu daga cikin ƙananan hukumomi na karkara har sun gabatar da bukatunsu na a gina musu ofishin kwamisariya. Wasu ma tuntuni sun keɓe fili wanda za su sa a hannun gwamnati. Wasu kuma gidaje suka ba da ginanni, abin da ya saura kawai a tura musu 'yan sanda da kuma kayan aiki kwamisariya ta fara aiki. Akan haka ministan ya ce manyan masana na ofishin ministan cikin gida sun karɓi waɗannan koke da bukatu na su waɗannan hukumomi na karkara, kuma ana nazarin su domin a ga yadda za a tsara aikin gina waɗannan ofisoshi na kwamsiriya saboda cin nasarar sha'anin tsaro a duk faɗin ƙasa. Haka zalika ministan ya ce mun kafa waɗansu bataliyoyi na tsaro da yawa a cikin ƙasar nan, misali a Dogon Ƙirya, gundumar Dogon Dutse, da misali a Hilinge da ma jihar Tawa. Dukkaninsu idan kun zagaya ku 'yan jarida za ku iya kuje ku gani domin ku tabbatar ma jama'a irin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta yi, in ji ministan. Akwai kuma waɗansu cibiyoyi na horaswa da kuma gidajen gyaran hali da koyar da sana'a da ayyukan hannu waɗanda su ma aka giggina saboda kyautata halin rayuwar matasanmu da kuma ba su ingantacciyar tarbiyya da kuma horo. Domin a samu a ci nasarar shi wannan aiki, ministan ya ce mun tanadi kayayyakin aiki, babura da motoci. Bayan haka mun tsara gunguna na jami'an tsaro masu sintiri. Daga cikinsu ma akwai waɗanda kuna san jin labarin Operation Damisa ko Operation Lakal Kanai, waɗanda kuke ji kullum ana buga sharhi akan irin bajantar da jami'an tsaron ƙasarmu suke yi a fagen daga. Da can idan muka yi duba za mu ga cewa 'yan sanda ba a sa su a cikin tsarin kula da tsaron ƙasa ko kuma a tura su fagen daga domin fatattakar 'yan ta'adda. Amma yau a ƙarƙashin wannan jagoranci namu, 'yan sanda sun samu ƙwarin gwiwa da cikakken horo wanda ake damawa da su a cikin dukkanin ayyuka na tsaron ƙasa da tabbatar da zaman lafiyar ƙasa da kwanciyar hankalin al'umma. Misali mai ƙayatarwa shine na hukumar 'yan sanda ta CMCF, waɗanda a yau ɗin nan su ne babban jigo ma na tsaro a cikin biranenmu kakab baki ɗaya. A daidai wannan gabar, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida Muhammadu Tumba ya ce ina amfani da wannan damar domin in jinjina ma duk illahirin jami'an ƙasar nan tamu ta Nijar Waɗanda ke tsaye ba dare ba rana domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin 'yan ƙasa. A ɓangaren sarakunan gargajiya da kuma irin matsayinsu dangance da yadda ya kamata gwamnati ya samu goyon bayansu domin dafawa a kansu don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa. To dangance da haka, ministan ya ce, mun kafa waɗansu masarautu na gargajiya domin samun madahu don tafiyar da jagorancin al'umma a sauƙaƙe. A cikin wannan tsari ne kuma muka kafa masarautar nan ta Buduma a yankin tafkin Chadi. Wannan shine ma karo na farko da ita wannan al'umma ta samu masarauta mai sunan masarauta tare da sabon sarki mai suna Sarkin Rimi. Bayan haka akwai masarautar Bararoge ta Ingel Doros, waɗanda su ma a yau ɗin nan suka samu suka kimtsa kansu, kuma gwamnati ta yi la'akarin cewa idan aka samu aka harhaɗa su, aka yi musu masarauta, aka samu jagora suka yi masa biyayya, to ba shakka an samu babban nasara domin ƙalubalantar matsalar nan ta Boko Haram a cikin yankin. To bayan haka ne ministan ya ce muka gyara wasu daga cikin gidajen masarautu daban-daban a duk faɗin ƙasa domin ba su darajarsu da kuma ƙimarsu a idon talakawansu. A tambaya ta gaba, 'yan jaridan sun nemi jin ta bakin ministan akan jagorancin ƙananan hukumomi da kuma yaƙi da handamar dukiyar ƙasa. Ministan ya ce, muna ci gaba da ƙarfafa gudanar da mulki ta hanyar ayyuka daban-daban. Wannan shine ci gaban jihohi gaba ɗaya da kuma ƙananan hukumomi na ƙasar nan. Idan kuna tune, in ji ministan, a haɗuwar da muka yi a Zinder da ƙungiyar magajin nan gari ta Nijar AMN, inda suka ƙirƙiro sabbin dubaru domin mu san haƙiƙanin abin da ke faruwa a ƙananan hukumomin ƙasar nan, da kuma ƙarfafa ƙarfinsu na tattara kuɗaɗe da albarkar da kowace ƙaramar hukuma ke samu, saboda komi yana samo tushe ne daga can cikin ƙananan hukumomi. Domin kuwa da zarar mun ga wani rashin bin ƙa'ida ko kuma saɓa ma doka, to mu abin da muke yi, in ji ministan, sai mu yi ƙoƙari mu haɗa takardu ta hanyar bincike da za mu sawa a yi. Idan binciken ya kammala cewa ga wanda aka kama da laifi, to za mu ɗauki matakan da suka dace a kansa. A tsari muna rubuta wasiƙa ne ta sabke shi wannan mai laihin daga muƙamin nasa. Sannan bayan an fitar da rahoton ƙarshe, za mu aika shi wannan mai laifin zuwa ga hukumar ƙwato kuɗaɗen ƙasa da aka handame, hukumar CODEF, saboda ƙa'idar ita ce dole ne mu yi ƙoƙari mu sasanta tsakanin wanda shi ya yi handama kuɗin da kuma hukumomin ƙasa, saboda a samu a maido kuɗaɗen 'yan ƙasa da aka handame, in ji ministan. Abin lura a nan, in ji minista Manjo Janar Muhammadu Tumba, ministan cikin gida, ya ce tun da muka kama mulkin ƙasar nan, babu wani rashin adalcin da muka yi wajen kama wannan ko kuma wancan. Ba mu taɓa cewa a kama wannan a saki wancan ba, ko kuma a'a ba da wani ba da wani ba. Don haka a wannan shekara ta 2025 mun sa an yi bincike a cikin ƙananan hukumomi da kuma gundumomi domin gano waɗanda suka handame kuɗaɗen ƙasa. Bincike wanda mun kai aƙalla an yi guda 25, in ji ministan. Kuma adadin kuɗaɗe waɗanda aka samu aka karɓo daga hannuwan mutane sun kai kimanin miliyar 3 na sefa. Amma duk da haka, ministan ya ce magajin nan gari daban-daban na ƙasar nan sun koka akan matsalar jinkiri na zuba musu kuɗaɗen alawus dangance da arzikin ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a cikin ƙasashen nasu, a cikin yankunan nasu. Saboda haka wasu sun ce yau shekara 4, wasu sun ce shekara 5 kenan suna jira, har ila yanzu gwamnati bata zuba musu ko anini ba. Minista ya ce to mun sani jihar Agadez dai dangance da sha'anin uranium akwai alawus ɗin da ya kamata a zuba mata, kuma kuɗi ne maƙudai masu yawa. A yanzu haka dai gwamnati ba ta da halin zuba waɗannan kuɗaɗe ga baki ɗaya, amma idan al'amarin ya warware nan zuwa gaba za a biya su kakab baki ɗaya dangance da sha'anin uranium. Amma a waɗansu sauran jihohin akwai waɗanda an zuba musu, sai dai kuɗin suka bi wata hanya suka sulale. Shi yasa ministan ya ce gwamnati ta kafa sharaɗi. Sharaɗin shine abin da ake buƙata daga farko shine idan aka ba da waɗannan alawus na arzikin ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a cikin yankin, to su shugabanni na ƙananan hukumomin su amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen gina azuzuwa na karatun boko da gidajen likita da dai sauran abubuwan da ke ƙara al'umma gaba da kuma ci gaban jiha ko ƙaramar hukuma.
Hakika, minista ya ce ire-iren waɗannan matsaloli na handame waɗannan kuɗaɗe ko sai da filaye da dai waɗansu almundahana da ake yi da dukiyar ƙasa abubuwa ne waɗanda suka zamo ruwan dare gama gari, sun watsu ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. Kama daga nan Yamai, Maraɗi, Zandar da dai sauransu, inda ake samun matsalar handame dukiyar ƙasa ta hanyar sai da waɗansu filaye na gwamnati ba kan ƙa'ida ba. Misali, a nan babban birnin Yamai, ministan ya ce an sake sai da filayen da ke gefen na hilin jirgi sama ga waɗansu mutane masu zaman kansu, an kuma saɓa doka, babu wata ƙa'ida da aka bi a kai. Sannan akwai misali mai ban tsoro, in ji ministan, shine na Walalewa, inda kuɗaɗen alawus da gwamnati ta zuba ma wannan ƙaramar hukuma ta Walalewa, maimakon a yi amfani da su wajen gina ma yara matasa azuzuwa na karatun boko, to sai aka handame su, aka bi wata hanya da su suka salwanta. Duk da cewa kowa yana gani ƙarara yaran suna karatu cikin azuzuwa na kara da zana. Amma wakilai na ƙananan hukumomin ba su tausaya ba, ba su dubi wannan ɗin ba, suka handame waɗannan kuɗaɗe na alawus kakan baki ɗaya. Ministan ya ce ire-iren waɗannan halaye su ne cilas sai an kawo gyara, sai kuma an hukunta dukkanin waɗanda aka kama da ire-iren waɗannan laifuka saboda sauran jama'a kada su sake faɗawa cikin wannan ruɗani a nan gaba. A tambayar da ta shahi tsarin ƙarfafa matakan tsaro da kuma shirye-shiryen ƙara adadin jihohi daga 8 zuwa 16, ministan ya bayyana cewa wannan wani hange ne na nesa. Amma akwai tsari wanda gwamnati ta yi, wanda daga farko dai a gajeren hange, ministan ya ce za a yi ƙoƙari ne a samar da jami'an tsaro guda 9,000 waɗanda za a tura su a sassa daban-daban da su da kayan aikinsu da makamansu. A matsakaicin lokaci kuma za a yi ƙoƙarin zamanantar da dukkanin kayan aiki da na yaƙi na jami'an tsaro ta hanyar samar da jiragen sama maras direba da kuma kayan tsinkayen maƙiyi ko da a cikin dare ne. Bayan haka akwai tsarin kusantar da hukumomi ga 'yan ƙasa, ko kuma 'yan ƙasa su zamanto gab da hukuma ko kuma ofisoshi na jami'an tsaro. Wannan ɗin kuwa a nan ne minista ya ce aka yi nazarin ƙara adadin jihohi, wanda daga jiha 8 a nan gaba ƙasarmu Nijar za ta ƙumshi jiha 16, kamar misali ire-iren su Tiliya, domin ƙara kusancin iko ga jama'a. A cikin dogon lokaci kuwa, hangen da gwamnati ta yi, in ji ministan, shine na ƙoƙarin girka tsarin samar da 'yan leƙen asiri masu zurfin karatu waɗanda suke da bak da ƙarin karatu na shekaru 6 zuwa 8. Ministan ya ce a halin da ake ciki yanzu akwai mu da abokan hulɗa waɗanda suka ba mu guraben karatu na burs-burs da dama waɗanda za mu iya aika matasanmu su je su zurfafa iliminsu domin su zo su kare ƙasarsu. Sannan ministan ya ce wajibi ne a girka tsarin tabbatar ma ƙasarmu Nijar cin gashin kanta da kanta. Ministan ya ci gaba da cewa ɗaukan matakan rigakafi da kuma mai da martani nan take na daga cikin matakan da suka wajaba a ɗauka a nan gaba. Maganar hulɗa tsakanin ƙasarmu Nijar da kuma sauran ƙasashe na AES, cewa da Mali da Burkina Faso. Ministan ya yi bayanin rundunar jami'an tsaro ta ƙawance da aka girka tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Minista ya ce runduna ce wadda a halin yanzu take ƙara samun ƙaimi da kuma ƙarfi, kuma take da dama da izzar kutsawa a cikin waɗannan ƙasashe a kowane lokaci domin tabbatar ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan haka akwai musanyar fasahohi da ake yi tsakankanin 'yan sanda na leƙen asiri da kuma na sintiri tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Sannan an yi tsari na musamman domin toshe duk wata hanyar samun kuɗaɗen ta'addanci ga 'yan ta'adda. Daga cikin hanyoyin akwai rufe wuraren ginar zinariya saboda a hana su waɗannan 'yan ta'adda samun kuɗaɗen sayan makamai da kuma ci gaba da wannan ta'addanci da suke yi a cikin ƙasashenmu. Ministan ya ce bayan haka za mu matsa lamba sosai mu sa ido akan iyakokin ƙasashen nan namu, Burkina Faso da kuma Benin, musamman yankin Nadu da kuma iyakarmu da Malanville. Akwai kuma tsari wanda aka yi akan masu haƙar zinariya waɗanda su kimanin guda 6,000 da aka lissafa, to za a yi ƙoƙarin kula da su, kiwon lafiyarsu, iliminsu da kuma ba da kwangila ta ruwa da dai sauran yadda za a yi tsarin da gwamnati za ta iya ta samu amfani sosai, kuma su magina zinariyan za a kare lafiyarsu da kuma mutuncinsu. A tsarin garkuwar ƙasa da kuma shirin kota kwana, a nan ministan ya ce Ana buƙatar tabbatar da cikakken tsaro a lokacin damana saboda ba da dama ga manoma da ma makiyaya ga baki ɗaya su samu su gudanar da ayyukansu na daji a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Sojoji na iya rikiyar manoma zuwa gonakinsu ko su kasance suna sintiri da larwai a kowane lokaci, abin da zai kwantar da hankalin manoma su yi aikinsu a tsanake. Bayan haka, akwai kira na musamman domin ba da haɗin kai da goyon baya ga jami'an tsaro. Sannan akwai ƙoƙarin da ake buƙata ga 'yan ƙasa na sa ido a kan mafi yawan jama'a domin tabbatar da haɗin kan 'yan ƙasa da kuma sanin abin da ke je ya zo, hasali ma akan ma'ajiyar ma'adanai da makamai da dai sauran waɗansu hanyoyi da sozawan haya da 'yan ta'adda suke amfani da su wajen rikita ƙasar nan. Dangance da jagorori da kuma waɗanda suke tafiyar da al'amuran yau da kullum na hukumomi daban-daban, kama daga jihohi zuwa ƙananan hukumomi, ministan ya ce a nan wurin mun yi tsari, muna kuma ci gaba da kimtsawa domin samun hanyoyin taka tsantsan tsakankaninmu da gwamnonin jiha da firefe-firefe da kuma magajin nan gari da masu garuruwa da dai sauransu, waɗanda kowane akwai gudunmuwar da zai badawa da kuma irin rawar da zai takawa saboda tabbatar da cikakken tsaro ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Bayan haka, ministan ya yi kira na musamman ga duk ilahirin al'ummar Nijar da mu yi riko da addinin Musulunci. Mu ji tsoron Allah a cikin duk abin da muke yi, kuma mu tsaya tsayin daka mu dage ga roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shige mana gaba a cikin wannan gugurmaya da muke yi ta ceton ƙasarmu. Mu yi addu'o'i Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu yi addu'o'i Allah ya sa albarka a cikin arzikin da ya ba mu, kuma mu yi addu'o'i Allah ya kare mu daga dukkanin waɗanda suke nuna muna ƙiyayya da hasada da ke cikin gida tare da mu da kuma waɗanda suke ƙasashen waje. A ƙarshen wannan tattaunawa dai, ministan ya buga raskwana ta musamman ta tsawon watanni 28 ɗin nan, cewa da shekara 2 da wata 4 kenan na jagorancin da ya yi, musamman ma akan sake fasalin tsara gina Nijar sabuwa da kuma sakamakon da ake iya gani ƙarara wanda babu wani shakku, ba wata jayayya, gani ya kori ji, in ji Hausawa. Kuma shi ya kamata 'yan ƙasa su duba, su tsaya, su dage a ci gaba da aikin ƙasa tare da su. Sannan ministan ya yi kyakkyawan fata zuwa ga duk ilahirin al'ummar Nijar tare da buga wani take na cewa dangance da sha'anin tsaron ƙasa fa, kowane ɗan ƙasa ya sa a kansa cewa tsaron ƙasa na ɗan ƙasa ne, ya rataya a wuyan kowane ɗan Nijar, babba da yaro, namiji da mace. Jirgi guda ya ɗauko mu, in ji ministan. Kenan wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu kare ƙasar nan tamu, mu gudu tare mu tsira tare. Akan wannan kira da jan hankali ne ministan ƙasa, ministan kula da sha'anin cikin gida, Manjo Janar